Waɗannan sunaye guda biyu suna da matuƙar tasiri wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala. Su ne asma'ullahi al'azam, wato sunaye mafi girma da Annabi sallallahu alaihi cewa in ka roƙi Allah da su, kana maimaita su, insha Allah ta'ala Allah zai biya maka bukatunka. Shine ayi addu'a ka ce "Amin ya hayyu ya qayyum", ko ka roƙi Allah "Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum", sai ka faɗi bukatunka. Waɗannan sunaye suna da tasiri, kai ka ce ga yawa jini na wuce ne wajen tasiri. Annabi ya ce idan zaka roƙi Allah, to ka kira alhayyu alqayyum, ka maimaita su addu'a, zaka ga aiki da gamawa insha Allah ta'ala. So da ka a riƙe su sosai. Yasa an yi addu'a sai ka ce "Amin ya hayyu ya qayyum". In zaka roƙa kai din ma ka ce "Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum". Ka riƙa yi, ka ga aiki da gamawa. Wannan shine lakanin da sunna ta ba mu daga cikin karantarwar Qur'ani. Waɗannan sunaye guda biyu suna da matuƙar tasiri wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala. Su ne asma'ullahi al'azam, wato sunaye mafi girma da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in ka roƙi Allah da su, kana maimaita su, insha Allah ta'ala Allah zai biya maka bukatunka. Shine ayi addu'a ka ce "Amin ya hayyu ya qayyum", ko ka roƙi Allah "Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum", sai ka faɗi bukatunka. Waɗannan sunaye suna da tasiri, kai ka ce ga yawa jini na wuce ne wajen tasiri. Annabi ya ce idan zaka roƙi Allah, to ka kira alhayyu alqayyum, ka maimaita su addu'a, zaka ga aiki da gamawa insha Allah ta'ala. So da ka a riƙe su sosai. Yasa an yi addu'a sai ka ce "Amin ya hayyu ya qayyum". In zaka roƙa kai din ma ka ce "Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum". Ka riƙa yi, ka ga aiki da gamawa. Wannan shine lakanin da sunna ta ba mu daga cikin karantarwar Qur'ani. Waɗannan sunaye guda biyu suna da matuƙar tasiri wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala. Su ne asma'ullahi al'azam, wato sunaye mafi girma da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in ka roƙi Allah da su, kana maimaita su, insha Allah ta'ala Allah zai biya maka bukatunka. Shine ayi addu'a ka ce "Amin ya hayyu ya qayyum", ko ka roƙi Allah "Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum", sai ka faɗi bukatunka. Waɗannan sunaye suna da tasiri, kai ka ce ga yawa jini na wuce ne wajen tasiri. Annabi ya ce idan zaka roƙi Allah, to ka kira alhayyu alqayyum, ka maimaita su addu'a, zaka ga aiki da gamawa insha Allah ta'ala. So da ka a riƙe su sosai. Yasa an yi addu'a sai ka ce "Amin ya hayyu ya qayyum". In zaka roƙa kai din ma ka ce "Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum". Ka riƙa yi, ka ga aiki da gamawa. Wannan shine lakanin da sunna ta ba mu daga cikin karantarwar Qur'ani. Waɗannan sunaye guda biyu suna da matuƙar tasiri wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala. Su ne asma'ullahi al'azam, wato sunaye mafi girma da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in ka roƙi Allah da su, kana maimaita su, insha Allah ta'ala Allah zai biya maka bukatunka. Shine ayi addu'a ka ce "Amin ya hayyu ya qayyum", ko ka roƙi Allah "Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum", sai ka faɗi bukatunka. Waɗannan sunaye suna da tasiri, kai ka ce ga yawa jini na wuce ne wajen tasiri. Annabi ya ce idan zaka roƙi Allah, to ka kira alhayyu alqayyum, ka maimaita su addu'a, zaka ga aiki da gamawa insha Allah ta'ala. So da ka a riƙe su sosai. Yasa an yi addu'a sai ka ce "Amin ya hayyu ya qayyum". In zaka roƙa kai din ma ka ce "Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum". Ka riƙa yi, ka ga aiki da gamawa. Wannan shine lakanin da sunna ta ba mu daga cikin karantarwar Qur'ani. Waɗannan sunaye guda biyu suna da matuƙar tasiri wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala. Su ne asma'ullahi al'azam, wato sunaye mafi girma da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in ka roƙi Allah da su, kana maimaita su, insha Allah ta'ala Allah zai biya maka bukatunka. Shine ayi addu'a ka ce "Amin ya hayyu ya qayyum", ko ka roƙi Allah "Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum", sai ka faɗi bukatunka. Waɗannan sunaye suna da tasiri, kai ka ce ga yawa jini na wuce ne wajen tasiri. Annabi ya ce idan zaka roƙi Allah, to ka kira alhayyu alqayyum, ka maimaita su addu'a, zaka ga aiki da gamawa insha Allah ta'ala. So da ka a riƙe su sosai. Yasa an yi addu'a sai ka ce "Amin ya hayyu ya qayyum". In zaka roƙa kai din ma ka ce "Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum". Ka riƙa yi, ka ga aiki da gamawa. Wannan shine lakanin da sunna ta ba mu daga cikin karantarwar Qur'ani. Waɗannan sunaye guda biyu suna da matuƙar tasiri wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala. Su ne asma'ullahi al'azam, wato sunaye mafi girma da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in ka roƙi Allah da su, kana maimaita su, insha Allah ta'ala Allah zai biya maka bukatunka. Shine ayi addu'a ka ce "Amin ya hayyu ya qayyum", ko ka roƙi Allah "Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum", sai ka faɗi bukatunka. Waɗannan sunaye suna da tasiri, kai ka ce ga yawa jini na wuce ne wajen tasiri. Annabi ya ce idan zaka roƙi Allah, to ka kira alhayyu alqayyum, ka maimaita su addu'a, zaka ga aiki da gamawa insha Allah ta'ala. So da ka a riƙe su sosai. Yasa an yi addu'a sai ka ce "Amin ya hayyu ya qayyum". In zaka roƙa kai din ma ka ce "Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum". Ka riƙa yi, ka ga aiki da gamawa. Wannan shine lakanin da sunna ta ba mu daga cikin karantarwar Qur'ani.
Waɗannan sunaye guda biyu suna da matuƙar tasiri wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala. Su ne asma'ullahi al'azam, wato sunaye mafi girma da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in ka roƙi Allah da su, kana maimaita su, insha Allah ta'ala Allah zai biya maka bukatunka. Shine ayi addu'a ka ce amin ya hayyu ya qayyum, ko ka roƙi Allah ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, sai ka faɗi bukatunka. Waɗannan sunaye suna da tasiri, kai ka ce ga yawa jini na wuce ne wajen tasiri. Annabi ya ce idan zaka roƙi Allah, to ka kira alhayyu alqayyum, ka maimaita su addu'a, zaka ga aiki da gamawa insha Allah ta'ala. So da ka a riƙe su sosai. Yasa an yi addu'a sai ka ce amin ya hayyu ya qayyum. In zaka roƙa kai din ma ka ce ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Ka riƙa yi, ka ga aiki da gamawa. Wannan shine lakanin da sunna ta ba mu daga cikin karantar Qur'ani. Waɗannan sunaye guda biyu suna da matuƙar tasiri wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala. Su ne asma'ullahi al'azam, wato sunaye mafi girma da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa in ka roƙi Allah da su, kana maimaita su, insha Allah ta'ala Allah zai biya maka bukatunka. Shine ayi addu'a ka ce amin ya hayyu ya qayyum, ko ka roƙi Allah ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, sai ka faɗi bukatunka. Waɗannan sunaye suna da tasiri, kai ka ce ga yawa jini na wuce ne wajen tasiri. Annabi ya ce idan zaka roƙi Allah, to ka kira alhayyu alqayyum, ka maimaita su addu'a, zaka ga aiki da gamawa insha Allah ta'ala. So da ka a riƙe su sosai. Yasa an yi addu'a sai ka ce amin ya hayyu ya qayyum. In zaka roƙa kai din ma ka ce ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Ka riƙa yi, ka ga aiki da gamawa. Wannan shine lakanin da sunna ta ba mu daga cikin karantar Qur'ani.